Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Za mu kawo muku another episode na shirin mu Me Ke Faruwa Duniya da kuma Explained. Shugaban ƙasar America Donald Trump ya samu wani babban koma baya, shi mu ce ya lose wani key leverage tsakanin abin da yake tsakanin America da kuma Iran, da kuma irin strategy da yake so ya use ya pressure Iran. Akwai setback, za mu yi magana kan shi yanzu nan on Cable FM. Duk da kake, ka kira abokan arziki ka ga musu muna nan live on Cable FM. Masha Allah, a wannan lokaci za mu je straight yi magana da sauri-sauri mu highlight kuma mu explain wannan abin da muke ciki. In mun tuna, shugaban ƙasar America Donald Trump da ya zo kan kujera ya kuma dawo kan mulki after first term shi, yana second term, da ya komo ya take wasu measures daban-daban, cikinsu wanda yake ya affect duniya gaba dai shine shanin haraji, taxes ko mu ce tariffs, inda yake ya dibiya ma ƙasashen duniya tariffs daban-daban daban-daban. Sannan kuma yana dokar wannan tariff nan kuma yana wato barazana kan wasu ƙasashe, in ba ka yi kaza ba zai maka kaza, in ba ka yi kaza ba na yi kaza. To wannan tariffs ne ya sa ya samu ya tara kuma kudade da yawa. Kuɗin da ya tara over $133 billion, kuɗi ne mai yawa ya sa ma tariffs nan, yana demand ƙasashe a yi abin da yake so, in ba haka ba zai taba maka shanin kasuwancinka. Wato ya affect mutane, economy daban-daban daban-daban. Ana cikin tafiya shi Donald Trump ya zo ya ce zai kuma amfani da wannan tariffs nan ya masa ma ƙasar Iran. Da ya zo wannan ɓangare, wasu suka ce mishi kaka yi haka nan, domin wannan shanin nan bai gano abin da kake yi ba. Shi ce a'a, shi da shugaban ƙasar America yana da iko ya mai da wannan tariffs na dibiya ma duk kasan da za ta sayi mai a hannun Iran. Za ka sayi mai wurin Iran, zai dibiya maka tariff mai nauyi 25%. Wannan 25% kuma in ya dace in ya dibiya ma wani kasa, zai bata maka economy. Wasu ƙasashen duniya sun push back, kamar China ta ce ba adalci ba ne, ba adalci ba ne, in ya ci gaba haka nan su kuma za su doki mataki su rama. To wasu ƙasashen kuma sun canza strategy, sun ja baya. Wasu su suna da niyya su fara sai mai wurin Iran, suka ja baya saboda wannan. Muka doki example ƙasar India. India wuraren 2019 ta yi sanyi kadan wurin sai mai. To she ta nuna alama kuma kamar za ta soma sai mai this time around, tana son ta sai shi a wurin Iran, za ta sai mai na. To shi Donald ya zo ya wannan magana, ya ce inda India ta ci gaba ya dibiya mata 25% tariff. Yana cikin abin da ya sa shi wato Modi, Prime Minister na India, shi ya janye wannan ra'ayin shi nan ya je sai mai wurin wato Iran. Shi ya juya ya ce ya sai mai daga ina? Daga ƙasar nan da ake kiran Venezuela, inda shugaban ƙasar America ya je ya aika aka kamo shugaban ƙasar Venezuela, wai ya sai mai daga wannan wurin nan. To wannan pressure nan, Iran ta samu wani effect, ko mu ce da yake minimal ne, amma an soma nuna alama ana so a sai mai wurinta. Shi zo da wannan, shi yasa duk hanyar da yake so ya bi da zai kara ma Iran pressure yana bi. Shi ya lura gan kamar wannan hanya ya dace bi. Wasu da suke tare da shi suka ce mishi, "Hey, akwai hasari." Aka mishi magana kamar ya bari ƙasashen duniya su yi amfani da independence su, su yi abin da ya dace musu. In za su sai mai, su sai mai, in ba za su sai ba, ka su sai. Amma kai ka zo ka musu barazana ka ce ka ba su 25% tariffs in suka sai mai nan. To an yi magana bai ji ba, saƙon ya kai ga Iran. Iran kuma ta yi magana ta ce ma ƙasashen duniya su decide for themselves. To yana sai kan bakan shi, shi Donald Trump ya ce haka zai tafiyan. To wannan harajin da ya biya ma ƙasashe daban-daban ya kai har shi Donald ya tara kuɗi over 133 billion US dollars. Over 133 billion ya tattara da irin wannan tsari na haraji, tariffs, da didibiya ma ƙasashen duniya da dama su suka ce ba adalci ba ne. To jiya ya samu wani babban kuma baya, yau kuma yana cikin magana ran shi ya bata sosai. Me faru? Babban kotu na ƙasar America, US Supreme Court, ta yanke hukunci jiya inda ta ce wannan haraji Dokan nan da ya bi kai yake dibe ma wannan ƙasashe wannan harajin, suka ce wannan dokan na illegal ne, bai da hurumi ya yi wannan abin nan. Wannan dokan nan da ya doki ya ce zai hana mutane su sai mai wurin Iran, in suka sai mai zai ba su 25% tariffs. Ya kuma yi makasashe da dama, ya tara kudade over 133 billion. Suka ce wai wannan dokan nan da ya aiki da shi nan, dokan bai ba da dama yi wannan ba, bai da hurumi ya yi wannan. Kenan duk abin da yake da niyya ya yi da wannan dokan ya pause. Shi sa shi jiya ya fito ya zo nuna bacin rai, ya ce kaman wannan kotu ba ta cika mishi alkawali ba, kuma ya ji kunya sosai abin da ta yi jiya kenan. Yau wake magana ya ce ba zai janye ba, ya nemo wasu hanyoyi daban da zai bi ya dibiya ma ƙasashe wannan harajin nan. To kai saye Donald Trump shi bi kan wani hanya daban ya dibiya ma ƙasashen duniya immediate 10% wato tariffs. Yana da kuma hanya ya kai shi up to 15% inda yake cewa ya max out, amma ba zai yi amfani da International Emergency Economic Powers Act, bai yi wannan amfani da wannan abin da domin wannan nan in ji Congress suka ce wai hurumi ne da yake, in ji a kotun US Supreme Court ta ce wai wannan hurumi yana na majalisar dokoki ne, su za su yi. Amma shi ya doki yana yi, suka ce shi kenan an pause wannan abin. To bayan an pause wannan abin, an samu matsala yanzu. Matsalan shine waɗanda aka karɓi wannan kudade a nusu, ya kamfanoni ya za a mayar musu da kudinsu? A abin ba san da za yi ba. Sannan kuma mu kuma da muke nan Amerikawa da muke saye mu ci mu sha, muke boost economy, kayayyaki abinci she tsada ya zama na yanzu da ya kawo wannan harajin nan, shi kuma sai suka kara kayayyakin abinci tsadan shi. Wasu kuma na cewa kaman ya mika wannan kuɗin ne raba ma waɗanda muka sassaye wannan ababa da tsada-tsadan nan, domin wannan haraji da ya zo dibiya ma ƙasashe daban-daban da kuma waɗanda ya ce in suka sai mai zai dibiya musu wannan haraji. Suka ce mika wannan kuɗin kuma ba kowane ba Amerika wato kuɗi wannan wurin kuma bai fada wani magana ba. Amma politically inda matsalan yake ma Donald ne shine me yana so ya yi amfani da economic sanctions ko pressure kan Iran, inda zai kukulle mata anya na samun kasuwanci, ta sayar da mai ya so ta samu ta produce makasanta. To cikin wannan ƙoƙarin nan komi na tafiya yadda ya kamata mishi, amma da ya zo shiga wannan gona ya dibe ma Iran, shine the last action da ya take, yana take wannan action nan kotu tana dube-dube abin. To wasu suna gan kaman maybe an supportin shi domin ya sa shanin Iran ciki, amma shi aka fito da verdict nan aka ce ba tare da shi kan wannan harajin da ya zo. Sannan maza maza ya san da za a yi yanzu su koma ƙaramin kotu ta yi magana kan ya za a yi da kuɗin, ya za a yi da kuɗin. Wannan magana kuma ya sa wasu ƙasashen da suka fargaba suka ce maybe ba su sayi mai wurin Iran domin ya dibiya musu wannan tariffs da ya sa yanzu sun samu ƙarfi. Yanzu alama yana nuna cewa kaman za su yi ƙoƙari su je su sayi wannan mai nan wurin Iran, ko da in ya ce kada a sayi, domin me tools da ke hannun shi bai musu irin barnan nan da zai yake yi for the past one year na an ƙwace wannan ƙarfin na hannun shi. To amma akwai wasu dokoki daban da shi Donald ya ce ya tafi wannan wuri ne je amfani da wannan dokoki domin ya yi irin wani abu hakan ga. Amma wannan dokokin nan bai ba shi wannan dama, domin me wannan dokokin yana limiting shi abin da zai yi. Kamar da na fada, yana ba shi wani 10% da zai yi, bai ba shi more than that, a maxing shi at 15%. Kuma wannan dokokin nan in dai doke su ya yi wannan aiki guda-guda da shi, ya ci mishi lokaci. Wancan dokokin suna bukatan bincike. Akwai wanda ke bukatan bincike, binciken kuma yana kai kaman watanni kaman 6 ko 9, wani lokaci ma yana kai shekara ɗaya. Ka yi bincike ka justify abin da ya sa za ka dibiya wannan haraji kan wannan ƙasashen nan. Akwai amma shi wanda aka ƙwace hannun shi nan, shi nan yana aiki ne kai saye, yana aiki ne kai saye da ya rubuta yanzu ga yau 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 abin na aiki kanka. Amma wancan nan ba haka nan ba ne, ya kamata ya bi wannan tsari a ji bincike, ya zo ya justify me yasa ya je yake wannan Wato abin to inda ya ce yana son ya tafi yanzu, wanda na ce ya bashi 15%, shi zai koma kan section 122 na Trade Act of 19 wato 74. Wannan nan yana da sauri, amma dai yana limit abin da za ka yi. Shi ne me ya ba shi up to 15%, amma bai wuce 150 days ya fita, abin ya kare kenan. Amma yanda ya yi shi na farkon nan da wannan hurumin da aka ce bai da shi nan, wannan iya maka shi ba adadin rana ko kwana nawa ne ko sati nawa ne. A wannan inda shi ke kan kujeran zai bar shi wurin na haka na har ce sa wannan bai da limit. Wannan yana da limit 150 days shi zai yi, amma banda wannan kuma bai yi shi kaman 30%. An mun tuna ko lokacin da Donald Trump ke fito ya zo ce kaman kasa kaza dan dibiya miki tariffs, na dibiya miki 70%, kasan ta razana ta ce to naji naji naji. To baya yi wannan, wato section 122 nan bai ba shi dama ya yi shi ta wannan level na 15% max, bai wuce haka nan. Kuma an sa kuma expiration days na 150 days, bai wucewa, bai wucewa kaɗan. Sannan kuma wannan shi wannan kuma ba wani dogon investigation, amma yana da limit, yana da limit. Shi yasa wannan ne shi yake so ya amfani da shi ya replacing shi da wanda ya farko na wanda ya ce zai sanction Iran da shi. Muka je ta gaba kuma akwai wancan kuma da yake section 232, national security wato tariffs. Shi kuma yana da ƙarfi sosai da zai yi aiki da shi, amma shi za a aiki in dai ka kaman misali zai ce kaman ka threaten zaman lafiya ko security na America, wannan lokacin nan zai yi amfani da wannan she a jai wannan. Wannan kuma Department of Commerce su ya kamata su yi mai su yi bincike, sannan national security kuma su zo su tabbatar da abin na haka nan ne. Sannan me she shi president nan ya zo ya yi action kan wannan abin daga baya bayan sun kare wannan tu wato processing. Shi kuma nan bai da wani adadi. Wannan yana da zafi. Trump zai yi aiki da shi ya yi wancan abin guda gudan da yake so ya yi, zai yi bi na yi wannan aikin nan. In ya dibi ya connect wannan abin nan, ya nuna kama abin da yana relate to national security, amma Department of Commerce ya kamata su mai su yi investigation, sannan national security kuma su tabbatar da shi, sannan presidential action ya biyo. Abin da ke da yasa wannan kuma ke da ban tsoro, bai da timeline. Shi wannan yana kamar na farko nan ne, bambanci ne shine dole a yi bincike a tabbatar da abin nan sannan a zo a yi wannan abin nan. Shine shi yasa shi kuma yana ba shi wannan dama yi wannan abin nan. Amma dai shi Donald yana so yana yin abu da sauri sauri ne, da sauri sauri. To shi wannan section wato 332 nan, wurin nan ne zai yi ma Iran barna da shi. Wannan lokacin nan zai doki shanin Iran in ta sayi mai, ya zo ya ce me, ya zo ya ce kaman mai nan tana doka ta fitine zaman lafiya America da shi, da threaten the security America da shi. To wannan lokacin da ya build wannan case nan kenan, wurin ya samu ya zo yi ma wannan shanin batu mai na wannan barazana ya kai su 25% or whatever, ya yi wannan abin da shi. Shi kuma bai da wani limit ya bashi, amma dole ne shi an yi mai an zo an nuna an yi bincike, sannan kuma nuna kuma kamar mai da Iran take sayarwa yana ana ta'addanci da shi, so on and so forth. Dole shi yi wannan abin nan. Very strong tool ne. Muka zo kuma kan ina akwai wani kuma section 301, shi kuma unfair trade practices. Wannan kuma ya nuna cewa kamar shugaban ƙasar America zai yayi dibiya ire-ire wannan haraji kan ƙasashen da suke unfair trade practice tsakanin su da America. Amma shi da Iran bai yi wannan argument nan, ba zai yi ba. Domin mai in ya zo ya ce batun trade, shi a ce kamar ok, yanzu ka zo ka yi investigation. Dole ne ya yi investigation. Wannan sadi kuma yana buƙatar investigation, sannan kuma ya kawo hujja da ke nuna kamar Iran tana trade unfairly. To wani hujja ne? Bai make wannan case domin already Iran tana sayar da mainta at a discount, nata ya fi na kowane kasa cheap yanzu nan. Domin me? An hana ta ta zo da shi open market, shi za tana sayar da shi at a massive discount. To usually kuma in za ka yi argument ka ce kamar wani na unfair trade practice, kana kawo argument ne nuna kamar mai shin yana yi yana tucin ka da yi.
To yanzu, in other words, nan ka zo ka argue, sha ce Iran ake tuci, domin ita ne aka hana ta tasar da mai ya kai adadin da yake za a mata adalci, tana sayar da shi at a loss. Wannan kuma ya kulle ma Donald wannan argument na. Shi yasa with wanga guda biyun ga inda yake da shiga yanzu gani, shi dai koma can section 232 national security tariffs nan, wurin nan ne zai ya easily ya link wannan, excuse me, ya link wannan abin da na Iran. Amma wannan kuma ya taking shi while, maybe kafin ya zo yi wannan nan abu ya yi sanyi, bai ya zo ya tada abin nan kuma. Shi yana so ya yi wannan abin nan da sauri sauri sauri, domin me? Zabe na zuwa cikin November. Bai so ta wannan lokaci na yana wannan abin nan da Iran. Yana so ya yi shi yanzu nan, ya sa mata pressure. In fada zai yi ne, yi fadan nan da sauri kafin a ce wannan lokacin na komi ya kwanta, ya koma je election, domin Republicans sun je su sa takara a majalisar shi na dokoki kenan, jam'iyyar siyasan shi, yana fata su yi nasara. Shi sa saboda wannan shugabannin wannan Republicans ba su so wani abin da zai sau da zai zama musu difficult to maintain wato control of US Senate da kuma House of Representatives. Wannan big setback ne ma Donald Trump, amma dai yana da hanya kuma da zai biyo ya komo, amma duka hanyan nan kuma ba su da sauri kamar wanda ya bi farko, yake wato cewa zai sanction duk kasan da ta yi business da Iran. Yanzu ya samu wannan setback da daga Iran kuma, su kuma sun ce welcoming news ne masu wannan ƙasar Iran ne, domin suna fata kuma su fito su sayar da mai open market. Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Mun ci gaba mu ta kawo muku wannan development da kuma update. Until the next presentation, na hope dukanku ku have a good day. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.